Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma muna ɗauke da addu'ar da za mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa da'awatul makarube, addu'a ce mafita ce ga ma'abuci ko ma'abuta baƙin ciki, damuwa, mafita. Wata irin mashhuriyar addu'a ce wadda take sabbaba maka samun rahamar Ubangiji, daidaituwar lamurranka, tare da kuma tana ɗauke da tauhidi. Wannan addu'a ita ce kamar haka: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙo da wannan addu'a a daren ka ne, har ko da a wajen dare ne, ka roƙi Ubangiji da wannan addu'a, Allah yana tafiyan maka da baƙin cikinka. Abin da kake cewa shine Allahumma rahmataka arju, ya Ubangiji, ya Allah, rahamarka ce nake kwaɗayi, nake nema, nake fata. Fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kar ka bani da dubara ta daidai da kyaftawa ido, ma'ana kar ka bani da dogaro da nuna isa kaina Allah, wala haula wala quwwata illa billah, shine ma'ana wannan wurin kenan. Wa aslih li sha'ani kullahu, ya Allah ka gyara min lamurra na baki ɗayan su. Maybe kana ƙoƙari a nan kuma abin ba ta nan ba ne, ko kuma akwai wasu tasgaro, abin ba zai yiwu ba, zai tabbata ba, amma darajar wannan addu'a sai Allah ya gyara maka al'amarin, sai ya tabbata, ya wanzu kuma ya albarka. Dan wani dalili? Sai ka ce la ilaha illa anta a ƙarshen addu'a kenan. Da yawa duka a cikin addu'o'i mafi yawansu, almost duka ko kuma mafi yawansu, idan aka ce maka ga wannan addu'a ga fa'idarta, su masana da sun duba suna gano menene sirrin ijabar wannan addu'a. Tunda ka ce Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ani kulla la ilaha illa anta. Dan la ilaha illa anta duka Allah ya maka wancan abu, kuma Allah na yi. Babu abin da Allah bai yi da la ilaha illallah. Babu wani abin da ya fi ƙarfin ya tabbata ya kasance da la ilaha illallah. Domin la ilaha illallah ta fi ƙarfin sama bakwai, ƙasa bakwai, ma bainahuma, ta fi ƙarfin su, ta fi ƙarfin su. To da yawa ni wani lokaci ni ɗin idan na tashi yin wannan addu'a kusai da nakan yi, nakan ce ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li shani kullah la ilaha illa ant. Misali kenan, sai da na yi wa Allah kirari da ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin kafa uku. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qala al-abdu, idan bawa ya ce ya arhamar rahimin kafa uku, qala lahul malaku, sai wani mala'ika na musamman ya ce da kai a wannan gabar, lalle arhamur rahimin ya fuskanto ka, ma'ana Ubangiji ya fuskanto ka. Saltot, roƙa a baka, me kake so Allah ya baka? To sai kai ma Allah kirari, dama ana son ka yabi Allah kafin ka fara addu'a. Sai ka ce ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamaka nake kwaɗayi, fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kulla la ilaha illa ant. Don wannan addu'a tana fassara rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada ne. Shi ita ce take fassara aya ta 10 a cikin suratul kahfi. Rabbana, ya ubangijinmu, atina min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu wata irin rahama ta musamman min ladunka, daga wajenka, wa hayyi lana min amrina rashada, ya Allah ka sauwaƙe mana, ka daidaita mana, ka sanya mana albarka a cikin lamuran mu, mu samu dacewa. Addu'a ce mustajaba. To da haka mu lura da wannan addu'a, ta daga cikin manya-manyan addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da take tafiyar da bakin ciki. Allah ka yaye damuwar mu, Allah ka yaye bakin cikin mu. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شاننا كله، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك، وبارك على عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي، وخذ إلى الخير بناصيتي، واجعل الإسلام منتهى رضاي. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فارزقني، واكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك من سواك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظمى. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل